Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Esma. Kafin gabatar da bayani akan wannan bidiyon, ina ba mu dukkanin masoyanmu, mabiyanmu haƙuri na rashin kawo maku bidiyo da bami ba kwana 2. Amma insha Allahu yanzu komai yayi settling, za mu ci gaba da kawo maku bidiyo akai-akai kamar yadda muka saba. To a yau insha Allahu bidiyon mu zai bayani ne akan abin da ake ce ma portrait. Wasu sun san portrait, wasu ba san portrait ba. Menene portrait? Ko ya san portrait yana cikin kyamara ne haka na Android ko kuma na iPhone. In kai irin hoto haka, zaka ga kai da ake so ka fito a cikin hoton, ka fito ka yi clear, amma bayan ka kuma ya yi dishi-dishi haka. To mutane da yawa ba su san yadda ake amfani da portrait ba, ko kuma ba su san yadda su in sun yi hoto su je su same portrait ba. Na san duk wanda yake ganin irin hotunan nan a irin Facebook ko a irin status na WhatsApp ko Instagram, zaka ga mutum ya yi hoton shi ya fito shi tartar, amma bayan shi ko ya yi dishi-dishi, wato ya yi portrait dai ya yi blur. Naka wasu suna son su yi, amma kasancewan ba san hanyar da su bi su je su yi wannan abun ba, ko kuma ba san yadda ake yi ba, ko kuma ba su iya amfani da portrait ɗin ba. Shine muka duba muka kawo maku wannan wani application wanda ko da wayar ka a ce babu wannan portrait ɗin, wannan application zai taimaka ma wajen ka sa wannan portrait ɗin. In ka yi hoto a jikin wayanka, ka je ka sa mai portrait yanda kake so. Dan ganin yadda za mu yi bidiyon, ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyon dan ganin yadda za mu gabatar da wannan bidiyon. Amma kafin in nuna maku, muna roƙon ku da ku je ƙasan wannan bidiyon ku danna alamar subscribe, ku danna ƙararrawa a gefen shi domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. Dan kamar da yadda muka ce, za mu nuna maku yadda za ka ƙona background ko kuma ka sa ma wayar hotonka portrait in wayanka bata da portrait camera. Abin da aka fara yi, za ka shiga Play Store ɗinka na cikin wayanka, aka rubuta Blue Photo. Bayan ka rubuta Blue Photo, zai nuno ma application kala-kala. To mu akan abu application ɗin da za mu yi aiki, wannan shine Blue Photo ɗin nan. In irin shi za ka yi downloading, in dai ka je ka zaɓi dai wanda kake so, mu da mu yi aiki ne akan wannan. Sai ka je ka yi downloading ɗin shi. Bayan ka yi downloading ɗin shi, za ka shige application ɗin haka. Gashi nan yana yin loading. Za mu jira shi ya gama loading. Bayan ya gama loading, zai buɗe mana duk wani hotuna da ke cikin wayanmu. To za mu zo mu zaɓi hoton da muke so mu sa mai portrait, wato mu ƙona mai background. Za mu danna misali wannan, gashi nan mun zaɓi wannan hoton a matsayin muna so mu ƙona mai background. Kawai za mu zo mu danna shi haka. Gashi nan za mu jira shi ya gama loading ɗin shi da duk wani abu dai da zai yi, za mu jira shi ya gama yi. Dan gashi nan kuna ganin wannan hoton ya ƙona mana duk wani background. Gashi nan ya zamo sai wanda ake so ya fito kawai a jikin hoton, gashi nan shi ya fito. In wayanka ba portrait, za ka iya amfani da wannan application ɗin don yi mai portrait, ko in ce don sa mai, don ka ƙona background ɗin. Gashi nan za ka iya zuwa nan, za ka iya ka zaɓi yanayin ƙonewar da kake so. Gashi nan, in kana son shi ne dishi-dishi sosai, in ma ba ka son shi dishi-dishi sosai, duk za ka iya. Gashi nan kun ga asalin hoton nan, gashi nan asalin hoton shine haka. To gashi nan ya danganta da irin yadda kake so ka ƙona background. Gashi nan. Sannan application ɗin ba wai yana ƙona iya background ba ne, hatta sauran editing duk yana yi. Amma mu da yake za mu yi amfani da shi ne kawai yin sa mai portrait, don haka in kana buƙatar yin editing, duk za ka iya zuwa ka yi bincike application ɗin, duk wani editing dai na hoto za ka gani a ciki. Kawai in ka gama yin edit, za ka zo nan ka danna alamar downloading ɗin nan. Gashi nan yana nuna mana cewa wannan talla ne, yana nuna mana cewa yanzu ya gama mana downloading. Kawai gashi nan yanzu za mu zo nan mu duba hoton. To kun ga hoton yanzu ya yi duk wani mai ƙona mana background. To in wayanka ba portrait, za ka iya yin amfani da wannan hoton don yin abin da dai kake so editing ɗinka. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu.